Masu kallon mu, barkanmu da tare ku a cikin wannan shiri namu na Matasa a 360. Kamar koyaushe, duk da cewa yau babu a wata ke takura mu a cikin wannan shiri, wato Hansai, suna na Aminu Awal. Zan ci gaba da gabatar muku da wannan shiri kamar yadda kuka san shi. Za mu ga dandalin matasa inda muka ga wasu sababbin iyaye, ko kuma ce wanda zama iyaye a nan gaba, za su ba da shawarwari wajen yadda za a wanzar da zaman lafiya a cikin garin Kaduna. Duk da cewa ban gaya muku ba, yau ina cikin garin Kaduna, kuma garin Kaduna na zo, kuma na zo ina ganin mutane da abubuwa na ban mamaki, inda har abubuwa gaba ɗaya sun canja kai masu kallo. Sannan daga nan za mu kuma ɓangaren nazarin waƙoƙi, inda za mu ga wani fasihin mawaƙi wanda shi ma matashi ne, yaro wanda yake da baiwan da Allah ya bashi. Sannan daga nan kuma za mu kuma ɓangaren ra'ayoyin masu kallon mu, musamman matasa wanda suke faɗan abubuwan da yake damun su, ko kuma a wani shawara a gwamnatance, ko kuma a yadda mutane suke gudanar da al'amuran rayuwarsu. Sannan kuma za mu je ɓangaren a tauraron matasanmu na wannan mako, inda za ku ga hira da matashinmu na wannan satin. Za ku ga yadda ya fara da yadda rayuwar shi ta kasance da kuma nasarorin da ya samu. Na tabbata za mu ilimantu, za mu nishaɗantu, za kuma mu koyi abubuwa da yawa a cikin wannan shiri namu na Matasa a 360. Masu kallon, barkanmu da sare ku a cikin wannan ɓangare namu na dandalin matasa. Yau muna tare da wasu matasa da zan so su faɗi sunansu da kansu kafin mu shiga cikin shirin. Hajiya, zan fara da ke. An ce ladies first.
Assalamu alaikum. Sunana Shafa'atu Muhammad.
Sai kuma Yallaɓai.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Yakubu.
A'a, ka ce ma sunan ma iri ɗaya ne. To bari mu kashe. Masu kallon mu, kamar koyaushe muna tattauna abubuwan da suke shafan al'umma, musamman arewacin Najeriya. A yau wayannan matasan mun zo za mu tattauna akan yaya muhimmancin zaman lafiya yake, sannan kuma yaya ake gudanar da harkokin zaman lafiya, ya matasa suke ba da gudunmawa ake samun zaman lafiya, musamman a garin Kaduna. Kowa dai ya san cewa garin Kaduna gari ne da yake da ƙabilu daban-daban, wanda dole inda ƙabilu suke daban-daban akwai irin bambance-bambancen ƙabila da sauransu. Amma gashi garin ana zaune ƙalau, gashi ma iskan garin wani sanyi. Malam Amin, zan fara tambaya ta a gare ka. A naka ɓangaren, Dan na san a Kaduna kake, kuma na san kana fama da irin ƙananan yara na unguwanku da sauransu da kuma sauran 'yan uwanka matasa.
Na'am.
Wani irin ƙoƙari kuke yi ku matasa wajen ganin tashe-tashen hankula da sauran abubuwa makamancin irin wannan ba sa faruwa a garin Kaduna?
To, alhamdulillahi, gaskiyar magana, a shekarun baya ana zaune a garin Kaduna, kasancewan Kaduna akwai ƙabilu daban-daban. Za ga ana mu'amala tare lokacin sha'anin bikin sallah ya zo, Kirsimeti, duk Akan zauna, musulmi zai je gidan ɗan uwan shi Kirista, kasancewan akwai zama lafiya, ya je ya taya shi murna, a kawo abinci, abin sha, a ci tare, a wasa da dariya, a tashi.
da a zauna a yi tare. tare da
So daga baya kuma haka dai aka zo aka ɗan samu canjin yanayi, aka yi ta ɗan kace na ce, crisis dai ga su nan daban-daban. To, alhamdulillahi, zuwa yanzu gaskiya zaman lafiya a garin Kaduna da kewaye ya dawo. So kasancewa haka muna matuƙar godiya ga Allah, kasancewa yanzu za ga ana ta mu'amala tare da sauransu, wuraren aiki, kasuwanni, wuraren wasa, duk ana hulɗa tare lafiya lafiya.
Hajiya, zan tambaye ki. Tambayar da nake so in miki, ƙawayenki kina hulɗa, musamman yanda yanzu daga wajen aiki muka je muka ƙwaƙulo ki da ƙyar aka ba mu dama, kuma duk mutumin da yake da zama lafiya da mutane shi ke shiga cikin mutane ya aiki. Mun san cewa ke wakila ce ta zaman lafiya a garin Kaduna. Wane irin hoɓɓasa kuke yi da ke da sauran ƙawayenki a garin Kaduna wajen ganin cewa an samar da zaman lafiya daga gidaje? Kin san in gida ne ba lafiya yake shafan maƙota, daga maƙota ya zama layi, unguwa, gari da sauransu. Wane irin ƙoƙari kuke yi don ganin cewa zaman lafiya yana wanzuwa a garin Kaduna da kuma Najeriya ma gaba ɗaya?
To, alhamdulillahi, We are trying all our best mu ga komai ya tafi normal. Daman mu mata mu muke wanzar da zaman lafiya.
Gaskiya ne.
In ba mu, zaman lafiyan ba zai tafiyu ba.
Gaskiya ne, tunda ku ne kuke haihuwa, kuke ba da reno da sauransu.
Alhamdulillah. To, muna ƙoƙarin mu gaskiya.
Eh, ai zan so 'yan arewan da suke Kano, Katsina, Sokoto da sauransu duk suna kallon mu yanzu. Irin yadda Kaduna da ta samu matsala, amma yanzu Kaduna tana cikin jihohin da suka fi kowanne zaman lafiya. Na san cewa da gudunmawanki da gudunmawanka. So muna so a ba da satan amsa ne yadda sauran jihohi gaba ɗaya za a samu wanzuwan zaman lafiya. Wani hanya kuka bi don ganin cewa zaman lafiya ya wanzu?
To, hanyoyin da aka bi dai ba za su wuce kwanciyar hankali, kowa ya kwantar da hankalin shi, fuskantar juna da ɗauke jin jita-jita da daina yaɗa jita-jita da faɗan abin da ya kamata.
Gaskiya ne, don kin san dama jita-jita ita take kawo duk wani irin masifa da zai zo.
Haka ne.
To, amma ya kuke yi wajen, misali yanzu, ya irin kina samun kanki wajen sasanta irin yara na ƙasa da ke wanda suke cikin wani rigima ko wani abu haka?
Akan yi in ta kama hakan. In ta kama akan yi.
To, Malam Amin, zan jeho maka tambaya kai ma. Wane irin ƙoƙari kake yi don kai ma a wajen aiki na ji na ƙwaƙulo ka, kuma kusan shugaba ne kai, kuma ga ka matashi, matasa ne da yawa ƙarƙashin ka suke neman abinci. Wane ya kake yi wajen jagoranci, wajen shugabancin su don saboda wanzar da zaman lafiya a tsakaninsu?
Alhamdulillah, gaskiya ka san dama duk inda aka tara mutane, musamman matasa, so dole kowa yana ɗan ji da zafin kanshi da sauransu. So ba komai ne in aka mishi ba zai iya haƙuri ya shanye, sai ga wani da dama suna nuna fushinsu da sauransu. Kasancewan inda muke, misali mu ne muke ɗan shugabancin wurin, to mukan ɗan samu ƙorafe-ƙorafe, so dole za mu zaunar da su mu nuna musu wannan shi ke da gaskiya, wannan bai da gaskiya, a yi sulhu tsakani saboda dai a zauna lafiya.
Abin da ya sa ne maka wannan tambayar saboda daga irin ɗan waje da mutum biyar, 10 za su taru a dinga zama tare, ana samun matsala ana sassantawa, da haka ake wanzar da zaman lafiya a unguwa, a gari gaba ɗaya, a jiha ko a ƙasa gaba ɗaya. Shi sa ne maka tambaya, na san masu kallon mu za su yi amfani da irin abubuwan da hanyar da kake bi wajen ganin ka shawo kan matsala, wajen tara mutane masu matsalan ka waya a fitar da laifin wane laifin, amma a yi haƙuri da sauransu a ci gaba da rayuwa, da dama Allah ne ya haɗa.
Gaskiya ne.
To wani irin kira musamman ke zan tambaya, wani irin kira kike da shi ga matasa 'yan uwanki, musamman mata, 'yan mata, sauran mata da suke gidan miji da sauransu, wane kira kike da shi don yadda za su ga sun samar da zaman lafiya a tsakaninsu, yadda zaman lafiya zai wanzu? Tunda kamar yadda kika faɗa kin ce ku mata in kun ga dama ku ke hargitsa gari, kun ga dama kuma kuke kawo zaman lafiya ga, tunda ku ke haihuwa, kuke shayarwa, kuke duk wanda zai je ya ɗauki makami ya ce zai yi faɗa ko waye ku kuka haife shi. So wane kira kike da shi?
Alhamdulillah, mu 'yan uwa mata ina kiran mu da mu kula. First abin da mace ya kamata ta yi, ta fara gyara gidanta. Then ba gidanka kawai ba, yara za ka gansu a titi. Akwai wanda za su ga yara suna yin abun da bai dace ba, za su wuce su bar su, which is bad. Ya kamata a ce in ka ga ɗan wani yana abu da bai da amfani, ka tsawatar mishi kamar yadda za ka yi a gidanka.
Gaskiya ne.
In ana haka, ci gaba zai ƙaru kuma zaman lafiya, za a zauna lafiya, amma sai kowa ya cire son zuciya, ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi.
Gaskiya ne. Kaman wani abu da Malam Bahaushe yake faɗa, ban sani ba ko kin sani, sai a dinga cewa wai naka naka ne.
Ah,
Idan naka ya gyaru ba ruwanka da na wani. Wani kuma Malam Bahaushe ya ce wai ɗa na kowa ne. Ko?
Wannan shine gaskiyar magana.
Yawwa, to kiranki Ɗa ya zama na kowa.
Ɗa na kowa ne. Haka ne.
Idan ka ga ɗan wani yana yin abin da ba daidai ba, in baka hana shi ba, wataran ɗanka zai ga yana yi, Eh, shi ma ya koya.
Ɗanka zai gani ya koya.
Kin ga an ɓata biyu kenan.
Haka ne.
Maimakon kai ka hana, ka ceci ɗan wani, naka ya gyaru.
Ɗaya bata gyaru ba. Exactly.
To, a masu kallon mu, kun ga yanda wannan uwar, dan uwa ce a gobe insha Allahu, ta ba da wannan shawara, kuma na tabbata shawarar nan mai amfani ne. Malam Amin, a matsayinka na uba, matashin uba, Wane irin kira kake da shi ga 'yan uwanka matasa, musamman maza, wajen ganin an wanzar da zaman lafiya a inda kake da kuma inda ma baka?
To alhamdulillah, kiran da zan yi ga 'yan uwana maza kan wanzar da zaman lafiya shine, gaskiyar magana, matasanmu da dama yanzu waɗansu ba su sanin abin da ya kamace su yi. Waɗansu za ka ga da dama sun sa shaye-shaye a gaba da sauransu, kuma wannan da dama shi yake haifar da mutum ya ji ya sha abin da zai kau mishi da hankali da tunanin shi, ya je ya ringa abubuwan da ba su dace ba, ya je ya shiga gidan mutane, a'a kayan mutane ne suka ajiye ya ɗauka, a'a neman rigima, matsaloli daban-daban. So wannan duk da Sare-sare, kaga wai har wani ƙungiya ake aje mutane na zaman zaman su kawai a ce an zo a ɗauki fansa ne ko menene suke kiran shi.
Da sare-sare da sauransu.
Kaga duk wannan ba daidai ba ne.
Ramuwar gayya kenan.
Eh, bai da amfani.
Shi wannan matsalar na ramuwar gayya, matsalan laifin waye?
Eh to, gaskiyar magana kusan dai zan iya cewa da sakaci irin na iyaye wurin tarbiyya, duk da dai da dama ana bakin ƙoƙari, to amma me ka san yanzu an ce ka haifi mutum ne baka haifi halin shi ba.
Haifi halin shi.
Yawancin yaran yanzu za ga gwargwado iyaye suna ƙoƙarin ba su tarbiyya, to amma me saboda waɗansu gurɓatattun abokai da suke haɗuwa da su da sauransu. So duk yanda ka kai ga ƙoƙarin ka ga ka ba yaron tarbiyya, idan ya fita waje baka san irin abokan da zai haɗu da su ba can, walau na kirki ne ko kuma akasin haka, to sai ga kana tufka ana ma warwara can a waje.
To Malam Amin, in baka manta ba,
Na.
Uwar gobe ta faɗa wani abu. Idan ka ce kai zaka tsaya wai ka ce naka zaka gyara, har ya fi sauƙi ma ka yi sakwa-sakwa da tarbiyyan ɗanka, ka yi tarbiyyan 'ya'yan wasu fiye da naka.
Na.
Kai ma wani zai kula maka da naka akan ka dage akan cewa kai naka kake so kaɗai ya zama mutumin kirki. To in ya fita zai je makaranta, a aji ba shi kaɗai ake koyarwa ba, akwai abokai za su lalata shi. Idan ya fita daga makarantar nan zai fita waje, ba kai kaɗai ba ne a garin, akwai maƙota. Saboda haka 'ya'yan maƙotan nan idan a lalace suke, duk irin tarbiyyar da aka ba naka dole sai ka same shi da burbushin rashin tarbiyya. Don haka ni ina ganin ita abin da uwa ta faɗa, dama ka san su suke ba da tarbiyya. Ni na ganin ya fi min, na fi karɓan shi a matsayin wani hujja da za mu gaya ma iyaye, musamman matasan iyaye da yanzu mu muke haihuwa, ka gane? Mu kula da wajen ba 'ya'yan maƙota tarbiyya don namu su ma su samu tarbiyya. To baya ga haka, wani irin ni na zo na ga Kaduna, kamar ina so ma wai in nemi wane ne zan samu ya neman min izinin zama ɗan abin nan, ka gane?
Kaduna.
Eh, saboda waidan, ka gane yanayin garin gashi. Masu kallon, ba fa bleaching na fara ba. Wallahi ba bleaching na fara ba.
Yanayin weather ne.
Kawai weather ne. Gani nan dai, gani nan sai wani haske nake yi. Allah sa na koma gida a gane ni.
To amin.
To na ji daɗin zuwa gaskiya Kaduna.
Alhamdulillah.
Kuma za ku neman min izinin citizenship na Kaduna, zan so gaskiya.
Insha Allah, Wannan babu matsala.
Eh.
In ka zo za mu anshe ka hannu bibbiyu.
To amma sai dai ina da ci.
Eh, wannan
Za ku yi riƙe ni.
Duk wannan ba zai zama matsala ba.
Akwai iyayen gida da yawa a garin Kaduna.
Gaskiya ne. To ai dama Kaduna dama ai gida ne ita ma. To a da ƙarshe ina so ku kalli masu kallon mu, ku musu sallama, don gaskiya garin Kaduna ba sai wai an tambaya ake yi ba matasa suke samun nishaɗi da sauransu ba. Dan ina kallon wasu matasa a can, ka gan su bal sai ƙwallo suke bugawa. Ga wasu can a bayan mu, ga su nan haka duk inda na je, daga wurin da za ga ana ɗan shan ice cream, sai inda za ga matasa suna ɗan abubuwa da haka.
Na nishaɗi.
Eh, duk da cewa dai tunda na zo ba wanda ya ban ko sisi, kullum kuɗi na nake kashewa. Ku kalli masu kallon mu kuma sallama.
To masu kallon mu, muna muku fatan alkhairi. Sunana Aminu Yakubu tare da abokiyan
Shafa'atu Muhammad, Assalamu alaikum.
To, a nan muka zo ƙarshen wannan ɓangare na dandalin matasa. Sai wani satin insha Allahu, ko ni ko Hansai za ku ganta tana gudanar da wannan shiri insha Allahu. Mu kasance cikin lafiya.
To, na farko dai Sunana Ɗayyib Abdulrazak, amma jama'a sun fi sani na da Olatunji. Kuma ni Ɗayyib Abdulrazak haifaffen wato garin Kaduna ne, a cikin anguwan Kudu na anguwar Rimi. So na fara firamare na a nan anguwan Kudu. Ina cikin firamare sai yayana ya tashi daga anguwan Kudu sai ya koma Badarawa. So sai muka tattara sai muka bi shi daga nan, sai na ci gaba. Bayan na gama firamare sai na ci gaba da wato SMC, wato Sardauna Memorial College da ke nan a Badarawa kenan. So mu asali gidanmu gaskiya 'yan kasuwa ne, kuma malamai ne. So ina makaranta na kuma ina kasuwa. To gaskiya daga kasuwa ne ra'ayin waƙa ya zo ya shige ni. Ina da aboki da ya ƙara ƙarfafa min lokacin da na fara samun ra'ayin waƙa. So muka tafi Kano ni da shi, muka je nan Zoo Road. A nan ne na fara yin waƙata ta farko. So a cikin wani yanayi ne waƙan, amma duk da haka shi sai ya ƙarfafa min cewa inda zan ci gaba gaskiya zan sami nasarori a kan harkokin waƙa ɗin. To daga nan dai na ɗauki shawaran shi, sai na haɗa ga kasuwanci kuma ga waƙa ina yi har izuwa yanzu haka. So wannan a taƙaice a tarihi na kenan. To gaskiya ni a waƙoƙina na ɗau mafi akasarinsu na fi ɗaukan waɗanda zan fahimtar da mutane rayuwa so su gane. A ciki haka na fi wato gargaɗi ga 'yan mata saboda su ne suke da rauni a rayuwansu a kan maza. Ba wuya ka juya tunanin mace ba kamar namiji ba gaskiya. So shi yasa a waƙoƙin mafi akasari nakan nuna haka. Nakan nuna mace ta gane cewa fa ga yanda rayuwa yake, kada ta zurfafa domin namiji yanzu zai iya kaɓar da tunaninta cikin lokaci. To na fi abu gaskiya, na fi nunawa a kan mace da kuma su kansu matan irin yaudaran da suke da shi. Nakan nuna domin kuma duniya ta gane, su ma su gane cewa fa abin da suke yi bai da amfani gaskiya. Na fi faɗakarwa a haka. Mafi akasari in ka kalli waƙoƙina za ka ga haka ne. To gaskiyar magana na fitar da album 1 wanda shi ne ake kira Halima, Halima album. So kuma na yi album 2. To da na yi album 2 sai ya zamanto Adam A. Zango ya kalli wannan album ɗin a preview ɗin shi, sai ya umarce ni da in zo da preview ɗin domin shi ne yake so ya fitar da wannan album ɗin kamfanin shi kuma ta saida. So a halin magana yanzu da nake gaya maka, album ɗin yana hannun shi, yana so ya yi wasu 'yan gyare-gyare ne da ya gani, yana so ya buga kamfanin shi ta saida. A ɓangaren album kenan. A yanzu haka kuma na shiga na uku album ɗin. So sai kuma ainihin wanda na yi ayyuka da su a cikin album ɗina daga album 1 zuwa 2 zuwa 3, akwai wanda muka yi waƙa da shi Adam A. Zango ɗin. Akwai kuma Maryam Mushaqqa wanda ita ma a cikin album ɗina mun yi waƙa da ita. Akwai Mustapha Naburaska, akwai Musa Kalla, akwai Allah ji ƙansa, Sha'aibu Lawal Ƙaura, shi ma akwai shi a cikin album ɗina. So gaskiyar magana wayannan mutanen na yi aiki da su a album ɗina daga 1, 2 zuwa 3 gaskiya ne.
Olatunji Adam Zango. Yeah, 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 yeah.
Yarinya mai farin ido, wallahi ba zan bar ki ba, har in baki canza halin ki ba, baki canza halin ki ba.
Yarinya mai farin ido, wallahi ba zan bar ki ba, har in baki canza halin ki ba. Eh, har in baki canza halin ki ba.
Yaro mai farin ido, wallahi ba zan bar ka ba, har in baka juya bayan ka ba, baka juya bayan ka ba.
Mana ta hangi mai dukiya ƙwace bata canza halinta ba.
Yarinya mai farin ido, wallahi ba za su bar ki ba, har in baki juya bayan ki ba, baki juya bayan ki ba. Tilas in bar ka in juya bayana.
Ya zaki mai haka?
Dole in kai tunani da matsayina.
Ya zaki mai haka?
Kyawu da cikar dare da siffofina.
Ya zaki mai haka?
Ya zan aure ka tallaka, ya mana ba za na aure ka ba domin ba kai ka cancanta ba. Yarinya mai farin ido, wallahi ba za su bar ki ba, har in baki juya bayan ki ba, baki juya bayan ki ba.
Yarinya na ga kin tafka ɓamɓarma.
Bata san kana jin ta ba.
Ni ma ka dukiya ta kike nema.
Bata san kana jin ta ba.
Lallai kin rasa masoyi abin nema.
Bata san kana jin ta ba.
Wata ran ne zaki wa haka. Eh mana Allah idan ya jarabce ni ba za ki aure ni ba. Ni Zango ba za ki aure ni ba. Domin kwaɗayin ki yayi wa 'yan mata.
Kai mini haƙuri masoyi habibina.
Ba za ya aure ki ba.
A'a, na canza dukkan tunanina.
Ba za ya aure ki ba.
Na dawo gunka asalin masoyina.
Ba za ya aure ki ba.
Kin ga tsiya ta yaudara, ki kauce ba mu ƙaunar gidan mun san baki canza halin ki ba.
Yarinya mai farin ido, wallahi ba za su bar ki ba.
To, nasarori gaskiya na samu nasarori da dama. Saboda a cikin wannan sana'a da na fara, a cikinta ne na zama ni ne ma'aji na ƙungiyar mawaƙa ƙasa reshen jihar Kaduna wanda ake kira National Lyrics and Singers Union. Ni ne na zama ma'ajinta, na zama kuma ni ne ciyaman. Duk ɗan wasan da zai zo garin Kaduna ya zo ya halarci gidan wasa na gargajiya na Museum, to ni ne ciyaman ɗin da zai yi magana da ni a daidaita kafin ya zo. Na riƙe wannan. Sa'annan ni ne kuma ciyaman na kai mutum kafafen yaɗa labarai. In za a kai ka kafafen yaɗa labarai, to ni ne ciyaman ɗin da sai na yadda kuma an tafi da ni na kai ka kafin a karɓe ka. Sa'annan ina cikin kuma emergency committee a kan wannan. Sannan alhamdulillahi a ɓangaren waƙoƙin nan na karɓi lamban yabo guda uku. Na karɓi na Gidaje Film Production da Ramla Ventures wanda suka yi haɗin hannu, wanda akwai aktoci da actress da dama waɗanda tare ne aka ba mu. Akwai Thames Entertainment wanda su ma sun bani lamban yabo, wanda gaskiya akwai actress da aktoci wanda tare aka ba mu. Sannan akwai National Lyrics and Singers Union ɗin, wato ƙungiyar mawallafa waƙoƙi ta ƙasa reshen jihar Kaduna, wanda ita ma ta bani lamban yabo. Sai kuma MOPPAN da ta bani certificate. So gaskiya na samu wayannan nasarorin da dama, wanda a yanzu na kai matsayin ina da lawyer na. A yanzu haka ina da rijista da gwamnatin jihar Kaduna, ina da corporate affairs, ina da Copyright Commission a yanzu haka. Sa'annan ina da manaja na wanda idan za a neme ni akan harkoki, to nakan shaida masa ya zo ya shiga gaba akan wannan harkan. So gaskiya in na kalli wannan abubuwan nakan ɗauke shi a manyan nasarori ne gaskiya. To gaskiya ni waƙa nakan wato baiwan da Allah ya mani, akwai wanda shi yanzu ana hayaniya a wuri za ka ga ya ɗau takarda kuma zai ta rubutu, kuma zai rubuta waƙarsa. Amma gaskiya ni mafi akasari na fi son in ji wuri shiru. In na ji wuri shiru, to yanzu zan tsaya sai ƙwaƙwalwata ta dinga ƙwaƙulo min tun daga karin har in zo in dasa baitukan da nake so in dasa, in tabbatar sun yi. Sai dai ina da abokin da na yarda da shi sosai a harkan waƙoƙi. Wani zubin in na rubuta, na tabbatar ya ginu, to amma shi wannan nakan ba shi shaidan cewar in ya ce mun ta yi kawai na aminta. Ina da abokin da Na baka labarin cewa shi ya nuna min hanyar tun farko, ana ce mai Umar Ɗan Hausa a nan garin Kaduna, wanda in na riga na nuna mashi ya ce ta yi, to ni kaina ta riga ta zauna a zuciya na. So gaskiya duk waƙoƙina babu wanda muka zauna da wani shi ya zauna ya rubuta mun ya bani ya ce je ka rera. Ni ne nake iya bakin ƙoƙari na gaskiya, sai dai wannan ɗin shine nakan kai mishi ya gani, da ya ce ta yi kawai shi kenan na aminta da wannan abu. Ya ce harkan kiɗa gaskiyar magana, akwai makaɗa da dama wayanda suna min kiɗa, kama akwai ƙanin Adam A. Zango, Kabiru Zango yana min kiɗa, kama akwai Umar M. Sharif yana min kiɗa, kama akwai Bana, wani da ake ce masa Bana, shi ma yana min kiɗa a nan garin Kaduna kenan. So kaman a Kano kuma, kaman Bello Bokal, so kaga tun a nan shi abokina ne kuma yana kiɗa a Kano, kuma nakan je wurin shi, duk waƙan da ta kama na biki ko siyasa ko waƙoƙi na album gaskiya yana min kiɗa. Tasiri gaskiya waƙa tana da muhimmanci sosai. Domin abin da ya sa na ce tana da muhimmanci, akwai waƙan da na zauna wato na kalli ƙasan, na ga irin matsalolin da ke faruwa a ƙasan kamar ba za su ƙare ba, da irin yadda mutane ƙwaƙwalwansu ya fita daga tunanin alkhairi, kawai aka faɗa ma ba wani abu sai sharri. So sai na zo na kalli yadda abin ya dagule, sai na zo na yi waƙa wanda take nuna sharrin ɗan adam a duniya, take nuna sharrin shaiɗan a duniya, take nuna sharrin bayahude a duniya, take nuna sharrin duk wani mai sharri. Sai da na ƙwaƙulo ne bayani a kan sharrinsa. Kuma mutane da dama, kamar tsofaffin mutane sun fi mun magana akan cewa ka ga waƙan da ka yi akan faɗakarwan nan na ƙasa halin da muke ciki, ka ga abin da ya zo ya faru, yanzu ga halin da muka tsunduma, sai in ce wallahi kuwa. So mafi akasari gaskiya ni na tana da tasiri, domin akwai mutumin da a kasuwan bacci ya danne ma wani kuɗi ya kuma rantse da Allah ba zai ba shi wannan kuɗin ba. Sai aka sa waƙa na a gidan rediyo, da ya zauna yana sauraron ta, wallahi ya tashi ya je ya samu mai kuɗin nan ya roƙe shi don Allah ya haƙuri, kuma ya tishe wa'innan kuɗi ya miƙa mashi, ya kira gidan rediyo ya gaya musu kuma asalin abin da ya sa yi wannan abin, ni kuma suka kira ni suka gaya mini. So ka ga waƙa faɗakarwa ne. Kuma akwai waƙan da 'yan mata sukan zauna sai su ji, mafi akasari sai su ba saurayin waya, yana ji kawai, to daga nan kawai sai ga ya turo, kawai shi kenan sai ga an yi aure. Akwai wanda na tabbatar ta sa mai waƙan ya ji, wallahi daga nan ya turo kuma Allah ya auren. Yanzu ma maganan da nake faɗi ta haihu, an yi suna cikin satin nan da ya wuce. So ka ga gaskiya waƙa tana faɗakarwa sosai indai za ka yi ta akan tsari da kuma yadda jama'a za su fahimci gaskiya abin. So shine wannan. To gaskiya kiran da zan ma matasa wanda suke so su shiga harkan waƙe-waƙe, ita dai waƙa ba a shiganta haka nan. In kana so ka ci moriyar waƙa, to gaskiya kai mata shigan ɗariƙa ba fita. Kuma kar kai tunanin cewa ga shi nan yanzu za ka samu. Wallahi ba ku yi da Ubangiji haka ba. Kai dai duk abin da ya zo kai iya yin ka, kai ta yi, kai ta yi har sai Allah ya kawo ma nasarorin. Saboda tana da wahalan gaske samun ka kai labari, to sai ka jajirce, ka zama namijin gaske, kuma ka yi haƙuri, ka kau da kai, ka kalli abin da ka sa a gaba. Shi abin da kake shi za ka sa a gaba. Kar ka kalli na wani, kuma kar ka ce wai ko gaba ko challenge da wani. Ka kalli naka, sai baiwar ta zo maka, kuma sai ka gane inda za ka. Shine gaskiyan magana zan iya ba matasa shawara. Na biyu kuma a shawaran shine dole kamar yanda wani bawan Allah ya taɓa gaya mun, ana zagi na wani wuri akan harkan waƙa, aka zo aka gaya mun, na ce ba zan yarda da wannan maganan ba sai an kai ni na shaida, na shaida. Aka kai ni na shaida. So akwai wani masu irin maroƙan baki ɗin nan, sai ya kira ni ya ce, "Kana so kai zama ingantacce a cikin wannan sana'a?" Na ce eh. Ya ce to ka kiyaye mata.
In ka kiyayi mata a cikin wannan sana'a, za ka samu nasarorin da baka taɓa tsammani ba. So daga nan gaskiya wallahi sai na kiyayi harkoki da mata a cikin wannan sana'a. In mutum ya riƙe wannan, wallahi zai samu nasara. Gaskiya burina a cikin wannan sana'an, in hauhawa in kai munzalin da jama'a za su dinga tururuwa fiye da ni yanda nake tunani a cikin wannan sana'ar. Na biyu kuma saboda yaɗa manufar da nake yi ɗin. Domin gaskiyar magana ina da buri manya-manya a ciki, to amma burin kenan in kai munzalin da ni kaina ban taɓa tsammanin zan kai ba a cikin wannan sana'a. Ina da wannan burin gaskiya.
Ai! Ai! Me za ki ce da ni Ai, Aisha? Olatunji mai waƙa tare da Al'amin Imana. Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. A zanto tsarin waƙa na yahuza nake yi da kafa ko kire nake wa baby na Adam Zango na gefe na baby riƙe na amana ya tsana ke zai nuna a cikin taron mata gata ita kaɗai nake yi wa waƙa ta mai kyan fuska da halikata ilimin tana amfanar ta. Karki guje ni, karki guje ni, karki guje ni baby. Isan da nake miki mai ƙaunata yara tsan ƙirji. Cabaraba cap cap cabaraba cap cap cabaraba cap cap. Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha.
Ni dai labari zan baku, labari na na garin Zango. Bayan na sauka cikin Zango, na ɗau jakata ina taku. Na je ni gida ni na ɗau wanka, na caɓa ado na hadda gogul, hannu na sanyo agogo. Na je gurin Adam Zango, shi da Kebi suna nan a shago, muka gaisa ni ma na faka. Misalin can wuraren 3, na ga young girl mai suna A'i, ta caɓa adonta na dattako, ta sa lace ga farin gilashi, sannan kuma ta iya ɗan taku. Na bi ta da kallo kamar soko, don zuciyata ta koka, ƙaunar ki nake ma baby A'i.
Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha. Olatunji ne suna na, san ki ne ya ratsa min raina. Jini tsoka da idanuna, tarkon ki ya kama ni nana. Kar ki tsaye da kowa ne ma'ana, Aisha ki taimaki ruhina. Eh, farin gani Aisha, eh, farin gani Aisha, eh, na daga hagu ina daga dama. Sanda nake miki mai ƙaunata, yara tsan ƙirji. Sanda nake miki mai ƙaunata, yara tsan ƙirji. San ki nake, ƙaunar ki nake, ina daga hagu ina daga dama. Aisha! Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha, Aisha, Aisha yangaye, Aisha ye. Aisha. Chabaraba chap chap chabaraba chap.
Maƙiyanmu ba za ku ƙara ba. Lallai lallai ku maƙiyanmu ba za ku ƙara ba. Ku maƙiyanmu ba za ku ƙara ba.
Kai, matsa mana. Za ku shiga kyamarar za ku.
Sunana Chef Alpha Daniel, but za ki iya kira na Jeff the Chef. An haife ni a Kakuri, Kaduna South, Kaduna State. Na yi makaranta a Excel Universal College. Na koma secondary school a Government Secondary School Fadan Kaje. And after secondary school na I teach for about a year. Then after that, I joined into the makarantar girki. Na yi wata ɗaya kamin na haɗu da wani bature. So shi ya sa ni, ya buɗe mun hanyar sosai a girki. Sannan ni da ɗan uwana mun fara dahuwa, muna kai banks, Airtel, Ecobank, Intercontinental Bank, Oceanic Bank. Mun zo muna sayar musu da abinci, sai gradually wata customer ta sa mai mata dahuwan buki. So da muka yi mata dahuwan buki, sai muka bar dahuwa zuwa banks, mun fara dahuwa a occasion, muka zama event planners. So muna dahuwa in babban quantity. So sai 2010 mun deciding da cewa okay, ya kamata fa mu nema wasu da they can, za su iya su yi dahuwa kamar mu. So that za mu iya muna nan away, amma su suna dahuwa kuma suna ba da testing yadda mu muke ba da. So shine muka ce to bari mu buɗe makarantar dahuwa. Kuma makarantar dahuwan nan mun buɗe shi tun 2010. This is wannan shekara na huɗu kenan. Muna koyar da snacks, which is shawarma, burger, meat pie, pizza, hamburger, samosa, spring roll, etc. That is wannan snacks kenan. Sannan kuma akwai cookery. Wannan shine za ki samu kayan miya, shinkafa da sauransu. And kuma akwai intercontinental dishes. Wannan abincin Turawa da Asia, kamar Chinese food da sauransu. Sannan kuma akwai abin da muke kira drinks. Muna koya musu drinks kuma. Gaskiya akwai challenges. Amma challenges din ba da yawa ba. Kaman duk wai su in sun zo sun yi abu da kai ka koya musu, in sun je waje za su manta da cewa basic ne kai ka ba su. In sun haɗu da wani da ya samu nashi ya haɗa, za su fara gaya maka da cewa ya an yi wannan nashi ya yi haka, ya namu bai yi haka ba. So ina ganin those are the little challenge da muka samu. Gaskiya akwai success da yawa. Don muna da student a, in fact, kusan kowanne babban eatery a Kaduna muna da student. Kuma one of our, wata student namu ta ci Miss Pipette a Mr. Biggs not long ago. So kuma muna zuwa NYSC camp. To a NYSC camp za ki gan corper suna zuwa har wai su sabagen daɗin suna zo su wanke kwanon su a sa musu abinci. Future plans namu shine, daga nan zuwa shekara 5 muna nema mu samu plaza, wanda plaza namu ne, you can come and eat. Akwai section na biredi, akwai section na abinci, akwai section na reception, akwai section na makaranta, which yana nan. Eh, gaskiya koyon girki Sana'a ne wanda in ka koya sai dai kai kake yin aiki. Don kai da kanka za ka iya ka yi aiki, ka fara aiki, sannan kuma ka employ mutane ma su zo suna taimake ka aiki. So shi aiki ne wanda in kana da shi a hannu sai dai kai kake yin aiki.
Ishaq Idris Musa, ina zaune a unguwar 'Yan Kaba kan titin Haɗe Road. Zan yi magana kan matsalolin da matasa suke fuskanta, zan ba da shawarwari kamar haka. Da farko, yana da kyau a ce mutum ya cire buri a rayuwarsa ta duniya. Kar mu raina sana'ar da muka samu, duk abin da ya zo mana mu yi shi a wani lokaci, a kan lokacin da ya dace. Kar muna hangen na gaba. Abin da mutum yana zaune za ki gan shi akan hanya ba abin da yake yi, burin shi ya ga wannan ya wuce, ya ce yana so ya zama kamar shi, amma kuma bai ɗauko hanyar da zai zauna kamar shi ba, zai zama kamar shi ba. Sannan kuma a ɓangare na shawara na ɓangaren karatu, yana da kyau a ce mutane matasa mun koma makaranta, fara kwasa ilimin addini da na boko, saboda shine ma gishirin rayuwar zaman rayuwar duniya. Duk mutumin da ba shi da ilimi zai na rayuwa ne kamar dabba haka, zan iya cewa ma kamar dabba, saboda shine ke haifar da rigingimu na daba da wasu abubuwa da suke faruwa.
Sunana Maryam. Matsalar gaskiya da take faruwa a matasa ita ce rashin tarbiyya ko kuma irin, me zan ce, cuta da ake wa iyaye, saboda iyaye ba su san abin da muke ciki ba. Misali, yarinya ta fito daga gida, misali an tura ta makaranta, to maybe ba makarantar za ta je ba, za ta tafi ne yawon ta can, ba za ta je makaranta ba, sai ta dawo gida ta ce wa iyaye ta je makaranta. To kaga kenan iyaye gaskiya ba duka ne suke da laifi a ciki ba, saboda ba san me ake aikata ba in an fita.
A sunana Nura Ashraf. Matsala da take damun matasa ba ta wani abu bace, ta ilimi ce. Sabida in mutum bai da, yana ganin kamar bai da hali, sai ce a'a, ba zai tsaya ya ƙoƙari ya nema ba. Kuma da shi ne ake samun komai. In dai mutum ya samu jiddu da muwazaba, wato ƙoƙari da jajircewa, to insha Allahu zai ga muhimmancin ilimi. Ba sai an gaya mana ba, mun gani akan mutane da dama wanda gidansu ba komai ne da shi ba, amma kuma dalili na ilimi gidan ya girma ya ɗaukaka, dalilin ɗaya daga cikin 'yan gidan sun sami ilimi. Wassalamu alaikum.
A masu kallon mu, kun ga yadda shirin Matasa a 360 na wannan satin ya kasance, inda kuka gan mu a cikin Murtala Muhammad Square na garin Kaduna. Muka gudanar da wannan shiri tare da mutane 'yan garin Kaduna, duk da cewa na san ana ta ƙorafi, ana cewa ba mu zo garin Kaduna mun yi shiri ba. To wannan satin gashi mun zo, kuma da fatan kun nishaɗantu, kun ilmantu da wannan shiri namu na wannan satin. Kamar koyaushe, sunana Aminu Awal, sai sati na gaba insha Allahu za mu ƙara kawo muku wani shirin, watakila garin Kaduna ne, watakila kuma wani garin ne. Sai an jima.